Mutumin kirki ne. Tunda Allah ya kawo Junguɗo duniya, bai taɓa yin wani abu da ya saɓa min ba. Ni da nake mahaifinsa, ba wani abun da ya kasance Junguɗo yana min na laifi. Junguɗo dai ya kasance yana taimako na tsakanin ni da mahaifiyarsa. Tarihin Junguɗo abu ne abin ban sha'awa a duniya. Kafin ka samu mutum irin Junguɗo, za ka tona a duniyar nan. Ya kasance yana ji da ni a matsayina na mahaifinsa, haka ma mahaifiyarsa ya kasance yana kula da ita. Bai kasance yana ɗabi'u irin na sauran yara ba. Sojojin Najeriya suka kashe shi ba tare da ya yi musu laifin komai ba.
Junguɗo rayuwansa mai kyau ne, ba laifi. Komi na Junguɗo ba za Musa ba. Komi yana yi mai kyau, ya koya min kayan ɗabi'an addinin Musulunci, Annabi Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Junguɗo ya kai ni Zaria, ya dawo da ni. Junguɗo ɗabi'ansa mai kyau, daga ni, daga uwa ha uba, ha ƙannensa, ha yayunsa, duka ba laifi.
Gaskiya ɗabi'unsa na gargaɗi ne. Yana da ɗabi'u masu kyau wanda ake buƙata, wanda kowa yake fatan ya buƙaci waɗannan ɗabi'u. Na farko, ɗabi'ansa akwai haƙuri. Haƙuri, duk wani cutarwan da aka masa yana haƙuri, yakan iya cinye shi, ya murje shi, ya mai da shi ba komai ba. Mutum zai zalunce shi ma, sai ya haƙuri kawai, ya yafe wannan abin, ya ce ba komai.
Idan na ga Junguɗo a cikin gidan nan, ba ƙaramin farin ciki nake yi ba, saboda yana taimaka min. Kuma Junguɗo haihuwar shi ma ta zama abin mamaki, abin al'ajabi. Ganina na ƙarshe da na yi da shi da Muhammadu Junguɗo shine lokacin da ya zo gidan nan, ya tara mu duka tare da 'yan uwansa, yake gaya mana abubuwan da suke faruwa. Junguɗo ya kasance yana mun magana akan addini, ya jawo hankalina sosai, musamman akan abin da ya shafi addini. Dalilin Junguɗo na tabbatar da cewa ba abin da za ka yi ka tsira a duniya.
Yana da alkhairi, alkhairi masu yawa wanda dai bara a lissafa.
Ta buga waya, ta aiko yana zuwa. Daga shigowansa bai taɓa zuwa irin wannan ba, ba za su sake taɓa zuwa irin wannan ba. Haka ya faɗa. Kamun ya shigo ɗakin nan ma. Muhammad Junguɗo, maganan nawa, maganan nan kai, ban taɓa ganin irin maganan nan ba, sai o wi haka ne na faɗa.
Rabuwa da Junguɗo a duniya babu daɗi, amma a lahira akwai daɗi. Lokacin da aka zo aka ce min an kashe Junguɗo, sai na buɗe baki na yi tambaya, na ce Junguɗo ko me ya yi? Sai aka ce bai yi komai ba, haka kawai sojoji suka kashe shi. Sai na ce to, yanda suka kashe shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ɗauki fansa na jinin Junguɗo da kansa. Na yi kuka rabuwana da ɗana Junguɗo, saboda ya kasance yana kyautata min. Na kasance mai alfahari da ɗana, saboda ya kasance mutumin kirki ne. Ba wani wanda ya kasance abin faɗa a wurin Junguɗo. Ta yaya za a kashe irin wa'annan?
Gaskiya ma'abocin ibada ne. Don ni ma duk lokacin da na je gurinsa, na ziyarci shi lokacin da yake Gombe, nakan yi sha'awan na ga ina wannan ibada. Ko ya halarto nan, yakan yawan ibada. Sallolin dare, ya tashi tsakiyar dare, wata rana idan muka yi tafiya da shi, ya tashi tsakiyar dare, ya ringa ibadoji, ya ringa addu'o'i, addu'o'in da malam yake babbayarwa, yana ɗabbaƙa su a jikinsa. Bayya sakaci da su.
To kuma akwai wata ƙanwar mu, ita ma ana ce mata Gambo. Ya ce ha da ita, muka hallaru dai a gida, muka gaggaisa, muna zaune. To sai ya ce mini, gaskiya na shiga wata jarrabawa, amma Allah sa in cinye jarrabawan nan.
Ya ga Malam Muhammad Abbari tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam Abbari ya tura shi, Malam Muhammad Abbari ya tura shi gurin Manzon Allah, sai aka nuna masa kamar Madina a lokacin da take da ɗinta tsohuwa. Ga Manzon Allah yana zaune, sai Malam Abbari ya tura shi, ya ce ya je wajen Manzon Allah.
Ya je ya tambayi aurensa a can dangane da aurensa. Sai ya tafi, ya je gurin, sun kammala abin da suka kammala, sai ya farka. Da ya farka shine da ya zo ya gaggaya mana wa'annan abubuwan, yake cewa yanzu shi duk abin da inda Malam Abbar ya sa shi wajen aure, bare yi wani shakku ba da sauransu, duk inda ya sa shi zai je nema ya aure, tunda an nuna masa ga Annabi.
To akwai ƙanwar tamu Gambo, sai ta daki ɗanta. Da ta daki ɗanta, sai yaron sai yayi kuka. Sai ita ƙanwar tamu sai ta ɗauke shi, sai ta ce, "To ka rufe bakinka." Sai ya ce, "Allah sarki, abun da ake mana kenan, a dake mu a hana mu kuka." Sai ya fashe da kuka, yana kuka muna kuka, har mamarmu ma tana kuka. Sai ya ce, "To mu yi shiru mu koma hira." Muka yi shiru, muna hira muna hira, sai ya ce gaskiya shi ya yi mafarkin Manzon Allah.
Ya buga min waya ranar Juma'a, ranar Asabar, ya ce zai zo. Ya ce don Allah kada na tafi ko ina, na jira shi. Sai na jira shi, ya zo shi, muka shiga ɗakin mamarmu. Ga mamarmu, ya buga sauran yayunmu da sauran ƙannenmu, muka taru. Ya dinga bijiro mana wasu maganganun da ba mu yi tsammanin zai bijiro mana su, da cutarwan da aka masa, da sauran abubuwan da yake fuskanta, da kuma jarrabawan da ya fuskanta. Yasa yake cewa to sai dai mu mu yi haƙuri, wannan shine jarrabawa. Dama ɗan adam, dama Allah ya kawo shi duniya don ya jarrabe shi.
Hassan ya bugo. Daga farko ya buga Saini. Saini za ta je Zaria, ta yi shiri, ta hau mashin za ta tafi, za su tafi. Sai ta faɗa, ta buga Jinguɗo, Jinguɗo suka yi magana. To ga mamanmu, suka kawo waya muka yi magana. Ni Muhammad Jinguɗo, te ngonɗa? Sai moy muna tsakiya, sai addu'a, Allah taimaka. Abunda suka yi ko mai kyau ne. Mi to Allah, na roƙi Allah, na roƙi Ubangijin Allah, Allah ya zuba alkhairi. Sai mu amina summa amina, amma sai addu'a. Minti 5.
Na kammala ji, sai ya bugo min yake cewa na ji abin da yake faruwa a Zaria. Na ce masa na ji. Na ce gashi, ya ce fa gashi gashi. Ya ce su za su shirya fa, da daddaren nan za su tafi. Ya ce to ni ka sai gobe da safe ina tahowa, zan zo na same ka. Sun shirya sun tafi. Da suka iso da asuba, sai ya buga min waya, ya ce sun iso Zaria, sun shiga cikin center, Islamic center. Ya ce yanzu suna cikin center, yanzu za su shirya, za su yi hikiman da za su yi su shiga Gyallesu. Da suka isa Gyallesu gidan malam, ya bugo min yake cewa fa yanzu fa yana cikin gidan malam, yanzu fa ana fafatawa. Ya ce a taya su da addu'a. Ya ce yanzu hakan nan ana ta kashe ƴan uwa ba adadi. Ya ce a taya su da addu'a, mu kuma mu yi sauri mu zo mu kawo musu ɗauki a lokacin. To na ce to yanzu ka saurara kaɗan, tun daga iyayenmu har na haɗa ka da ka yi magana da su. Shine na haɗa su da mamata suka yi magana, da babana suka yi magana. Ya ce to a taya su fa da addu'a, ga halin da suke ciki, abun ya shige duk yanda ake tsammani. To shine maganar mu ta ƙarshe tsakanina da shi.
An kashe ɗana, an kashe ƴaƴan malam, an kashe ɗana, an kashe musulmi ɗan uwansa, almajirin Malam Zakzaky. Allah zai saka mun dukanmu. Manzo Allah, Allah hautu men e gidan aljanna. Allah hautu men Imam Ali, Nana Fatima, Hassan e Husaini, iyalan gidan manzo. Kashewansu kaman kashe Imam Husaini suka yi. Allah zai saka mu dukanmu. Daga mu iyaye haa da ubansu, haa da ƴaƴan da danginsu. Allah zai saka mu don darajar manzo.